Bidiyon za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku gane wannan wayar ta sata ce ko kuma ba ta sata ce ba. Domin sau da yawa wani bi za ka zo ka sai waya second 100,000, 200,000, second ce, kuma bayan kwana 2, 3, sati ɗaya, wata ɗaya sai a rufe ta, ka rasa yadda aka yi. Sannan ko da ka ji an yi flashing wayan nan, ba za ta taɓa dawowa daidai ba. To sau da yawa mutanen mu suna sayan waya a jihohin nan namu na kudu irin Lagos, Ibadan, Lagos, Calabar, Ekiti, Ondo, Oyo. Wurin waɗannan kusan akwai ƙabilanci tsakaninmu da Yarabawa da sauran ƙabilu. To sai mutum ya rasa yaya aka yi shi ta kulle. To wato akwai wani kamfani da ake cewa Easy Buy. Shi wannan kamfanin amfanin shi shine zai zo ya sayar maka da waya mai sauƙi akan farashin yanayin yadda kake sata. Misali, za ka siya waya akan ₦1 miliyan, amma duk sati ko duk wata za ka riƙa biyan kuɗi ₦50,000 50. To misali mutum ne ya biya 500,000, kun ga saura 500,000 ko? To kawai bayan ya gama amfani da wayar da saboda keta da mugunta, sai ya je ya siyar da wannan wayar. Idan ya je siyar da wannan wayar, to akwai wani application da kamfanin Easy Buy suke sanya ma waya, wanda idan har baka cika musu kuɗin su ba, wayar ka za ta daina aiki. To ya kamata idan ka sayi waya, ko sabuwa ce ka saya ko second ce, to dole ka diba wannan abun domin gudun kada a zo a cuce ka, a yaudare ka baka sani ba. Da fara zaka fara shiga cikin setting na wayar ka kamar haka. Bayan ka shiga cikin setting na wayar kamar haka, akwai wani inda zaka ga an rubuta a security. Gashi na inda arrow ɗin da yake, sai mu taɓa shi. Ok, bayan mun taɓa shi, sai ka yi daga ƙasa, ga wani ne inda zaka ga an rubuta device admin apps, sai ka clicking akan wurin kamar haka. Ok, bayan ka yi clicking akan wannan wurin, ga wata alama can daga sama ta farko ko baya kalla, ga sana an rubuta. Na farko an rubuta always visible mouse, na biyu an rubuta find my device, na uku an rubuta gallery lock. To ga wata alama ce, ita ba a rubuta mata komai ba. Wannan ita ce alamar. Idan tana haka a kunne, misali in tana a kunne, to kai sai ka kashe ta, sai ka bar shi a haka. Idan ka ganta a ka wannan alamar a kunne, to kai sai ka kashe ta. To wannan shine hanyar da zaka da kaga wannan alamar a kunne, ka yi maza maza, ka yi sauri ka kashe wannan alamar. Idan ba haka ba, kamfani na yana bibiyar ka, kuma kowane lokaci zai iya tsayar maka da waya idan ka sai sabuwar waya ko kuma waya tsohuwa. Wannan ita ce hanyar da ake bi ake gane cewa ita waya za a rufe ta ko ba za a rufe ta ba, ko da sabuwa ce. Sai dai kuma sai shawara ta biyu da nake ba 'yan uwa shine mutum ya yi ƙoƙari ya sani cewa bayanansa na ATM kada ya bari kowa ya san su. Idan ma ya kasance za ka aiki ɗan ƙaramin yaro ne ko yarinya a je wurin mai POS a yi maka, to kada ka bari waɗannan lambobin nan guda 12 da suke a jikin ATM ɗinka, kada ka bari kowa ya gansu. Sannan bayan kowane ATM, kowane banki, idan kana da ATM akwai wasu lambobi guda uku, kada ka bari kowa ya san waɗannan lambobin guda uku. Hatta da lokacin da ATM card ɗinka, ko Verve ne ko Master ne ko Visa ne, idan zai expire, kada ka bari kowa ya san kwanan wata da rana da komai. Domin sau da yawa duk wanda ke harka online ya sani, duk lokacin da za ka yi subscription akan wani abu ko kuma za ka je ka siya kaya online ko ka biya kuɗi, kawai da ka sa bayananka da ATM za a cire kuɗin, ba sai ka sa PIN ɗinka ba. Ba dole ba ne abin da mutane muke ɗauka cewa wasu wane ya san PIN ɗina, misali 1234 su ne PIN ɗina, ko 000 guda huɗu su ne PIN ɗina, wai dole sai wane ya san PIN ɗina sannan zai iya satar min kuɗi, zai iya min sata a banki da ba haka ba ne ba. Mutum ko ya san PIN ɗinka na ATM ko bai san PIN ɗinka ba, in dai matuƙar ya san bayanan lambobin da ke jikin katinka na ATM, to zai iya satar maka kuɗi. Akwai wani dattijo ya je a Lagos ya cire kuɗi, ba daɗe ba, ko sati ba ya ba fa. Bayan ya cire kuɗinsa a POS machine da ke Lagos, daga nan kuma sai ya zo Kano. Ko da ya diba account ɗinsa a Kano, nan take cikin lokaci aka sace masa kuɗi kimanin ₦750,000. Kun gani, sun kusa miliyan amma ba su kai miliyan ba, kuma sun fi rabin miliyan. To don haka jama'a mu kiyaye. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙonka da ka danna mana alamar liking, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.